Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin gajeriyar wannan bidiyo. Bidiyon mu ta yau, insha Allah zan nuna muku hanyar da za ku samu kuɗi a YouTube ta amfani da wayar ku kaɗai ba tare da buƙatar ka san editing ko wani abu ba. So kai tsaye za mu shiga cikin YouTube domin nuna muku wannan sabuwar fasaha. Kai tsaye kun gan mu a YouTube. Idan muka shiga YouTube, muka shigo channel ɗinmu ta Usman Fasaha TV kamar yadda kuke gani a nan. So akwai wani abu da nake so nuna muku wanda ake ce ma short. So don haka za mu shiga cikin channel ɗinmu mai suna Ababa Tech wanda zan nuna muku. Idan ka shigo cikin channel ɗina ta Ababa Tech, kamar yadda kuke gani a nan, ga wani guri nan an sa short. Za ku ga akwai bidiyoyi da yawa a gurin, kuma za ku ga bidiyoyin nan ana buɗewa da yawa, domin idan kuka duba a haka za ku ga a nan gurin akwai an buɗe bidiyo har wadda aka buɗe su 13,000, wanda subscribers ɗina gabaki ɗaya ba su fi 1,000 da yan kai ba. So me YouTube short ɗin nan? Idan muka zo gurin searching kamar haka muka rubuta short, kun gani, za ku ga cewar at least akalla mutane sama da miliyan, channel sama da 1,100,000. Za ku ga cewa akalla yanzu channel guda 1,100,000 suna amfani da wannan hashtag na short. To me short ɗin? Gashi nan za ku gani a nan, ga wani bidiyoyi nan da yawa wanda suke gajeru. Ga baki ɗaya bidiyon da baya wuce sakan daga sakan 1 zuwa sakan misali 59 ne, ba a so ya haura minti 1. Shi amfanin short shine ko da kana da ko ma baka da subscribers ko guda ɗaya, za ka iya amfani da wannan dabarar ta short domin ka samo subscribers, ka sami views da yawa. Domin idan ka zo ka shigo cikin ka ƙirƙiri channel ɗinka, ko da sabuwa ce yau ka buɗe ta, ka zo ka ɗora bidiyon ka wadda take ƙasa da minti 1, ma'ana daga sakan 1 zuwa a 59, idan ka zo ka ɗora. Idan muka dawo Usman Fasaha, bari in nuna muku yadda short take kasancewa. Kun gani nan misali a channel ɗinmu ta Usman Fasaha, a nan za ku ga akwai wani bidiyoyi da na ƙirƙira wanda na sa musu short. Kun gan su kamar wannan, kun ga bidiyo ce wadda bata fi minti 59 ba. Idan na shiga kamar haka, za ku ga a nan gurin na sa short. Kun gani, idan ka rubuta sunan bidiyon ka kamar haka sai ka sa short a ciki. To idan ka ɗora bidiyon da bata fi sakan, bata kai minti 1 ba, ka rubuta short, to akwai yiwuwar za ka sami views da yawa, domin za ka iya, idan ma bidiyon ka ta yi nasara sosai, za ka iya samun view miliyoyi. So kuma a wannan karan, ma'ana nan da ba da daɗewa ba, ana sa ran YouTube zai karɓi duka wannan channels ɗin da suke da ainihin wannan short video ɗin, wanda suke ɗora short video domin su dinga samun kuɗi. Kuma YouTube ya yi haka ne domin ya kasance wanda suke son su dinga harkar YouTube ba su da kyamara da kuma misali damar yin studio wanda mutum zai zauna ya ɗau bidiyo da sauran kayayyaki da yawa wanda ake buƙata. So YouTube ya kawo wannan hanyar domin ya sauƙaƙa wa mutum duk wanda yake da waya, ko da guda biyu ce take da kyamara, za ka iya ɗaukar ɗaya ka dinga ɗaukar bidiyo a ɗaya kana nuna abubuwa, kuma YouTube ya karɓa ya dinga baka talla, ya dinga baka kuɗi. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ina fatan bidiyon nan ta burge ku. Ina so in sani a gurin comment.